Cewa da wuya wayi gari a Najeriya ba tare da 'yan siyasa daga jam'iyyun hamayya sun sauya sheka zuwa jam'iyya mai mulki ba, walau daga matakin tarayya ko kuma jihohi da ƙananan hukumomi. Matasa na ganin gwamnatin Bola Tinubu na amfani da dabaru huɗu don cin zaɓen shekarar 2027.
Dalilai ne kusan guda huɗu. Na farko, kaga akwai barazana ta cewa mafiya yawancinsu za ga ana zargin su da badakala da kuɗaɗen al'umma. So suna ganin idan sun dawo jam'iyyar da take da gwamnati, kamar sun samu safe landing. Na biyu kuma, gwamnoni sun riga sun yi ƙarfin da a Najeriya dole shugaban ƙasa yana da buƙatar su domin me? Domin su kawo masa jihohinsu.
To ko hakan ta sa bayan jan zare da murza gashin baki, wakilin ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure, Right Honorable Kabir Alhassan Rurum, ya fice daga jam'iyyar NNPP ya koma jam'iyyar APC mai mulki.
15 ga wannan wata na miƙa takardata a zauren majalisar dokoki ta tarayya na barin jam'iyyar NNPP da kuma shiga sabuwar jam'iyya ta APC. Kuma akwai dalilai da yawa, amma da babban dalili shine domin ci gaban al'umma ta, musamman mazaɓar Rano, Bunkure, Kibiya, Kano ta Kudu da ma jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya.
A karan farko cikin makonni da dama, ministan harkokin wajen Najeriya, Ambasada Yusuf Maitama Tuggar, ya bayyana dalilan rigimar da suka yi tsakaninsa da gwamnan jihar Bauchi, Gwamna Bala Muhammad.
Wanda muna tafiya a cikin mota, na raka mataimakin shugaban kasa ziyara jihar Bauchi. Mataimakin shugaban kasa ya mun magana, gwamna da yake zaune a gefensa ya sa baki a cikin maganan wanda ba da shi ake ba. Bayan haka kuma ya zagi mahaifina, mahaifin nan nawa ya yi sama da shekara 20 da mutuwa. Sannan kuma bugu da ƙari, gwamna ya tashi ya ce zai mare ni, wanda kuma ni na ga in an ƙyale mu, ni ban ga yadda zai iya mun duka ba, bai ko ya mare ni ko ya ce zai mun duka ba.
Akwai sauran batutuwa daban-daban irin na siyasa.
Jagoran ku Ganduje, shi duk a rayuwa ya iya yaudara. Na farko dai yanzu mai tabbatar mai martaba sarkin Kano Sunusi ya caje shi, ya nuna masa cewa ya fi shi yafiya, ya fi shi tausayi, ya fi shi kuma yarda da kaddara da Allah. Domin gashi shi Ganduje kullum ba abin da yake neman sarkin Kano Sunusi da shi banda ya cutar da shi. Duk wani abu da zai zama masa matsala ko ya mar hasada, kullum a haka yake.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aminu Yahya Tudun Wadda ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja, wanda kan baiwa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin baka. Kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanadi, mu kuwa muke cin gajiyar sashi na 22 a kunshin wancan kundi. Kusan dai za a iya cewa da wuya a wayi gari a faɗin ƙasa Najeriya ba tare da 'yan siyasa daga jam'iyyun hamayya sun sauya sheka zuwa jam'iyya mai mulki ba, walau daga matakin tarayya ko kuma jihohi da ma ƙananan hukumomi, wanda ake ganin sauya sheka zuwa jam'iyya mai mulki ta APC da ya fi baiwa 'yan Najeriya mamaki a baya-bayan nan shine batun tsohon ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na babbar jam'iyyar hamayya ta PDP kuma tsohon gwamnan jihar Delta, Sanata Ifeanyi Okowa, tare da gwamnan jihar mai ci Sheriff Oborevwori. Bugu da ƙari, ko a wannan makon ma sai da jam'iyya mai mulki ta karɓi sabbin masu sauya sheka daga jam'iyyar hamayya ta PDP daga jihar Kebbi, inda dukkanin 'yan majalisar dattawa na jihar suka koma jam'iyyar APC mai mulki. Wannan ya jawo al'ummar ƙasa Najeriya ke neman sanin irin dabarun da jam'iyya mai mulki ke yi wajen farfaɗo da abokan hamayya zuwa jam'iyyar APC mai mulkin wannan ƙasa. Labarin gizo baya wuce na koki, dabarun dai ba sa wuce guda huɗu wanda ake zargin gwamnatin shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu na barazana ga 'yan siyasa, ko dai alaka da gwamnoni da manyan 'yan siyasa, alƙawura ga 'yan siyasa, ko kuma a kunna rikici a jam'iyya mai hamayya. Comrade Abubakar Abdullahi ɗan garin nan na guda daga cikin matsakaita dattawa a siyasar ƙasa Najeriya, ya ce idan ma an kore komai, rashin baiwa matasa dama a harkar siyasa shine tushen daƙile duk wani ci gaban dimokuraɗiyya a faɗin ƙasa Najeriya.
To gaskiya fi sabilillahi, wannan yunkuri ne ma ga baki ɗaya ma na kassara ita kanta ma tsarin dimokuraɗiyyar. Dalili kuwa shine duk sanda aka ce maka an samu weakening, ma'ana gazawa ta 'yan adawa ta harkar matsawa gwamnati domin tabbatar da cewa an yi wa al'umma abin da ya kamata, to kaga wannan gaskiya naƙasu ne da dimokuraɗiyya. Amma ta ɓangare ɗaya zaka ga dalilai ne kusan guda huɗu kamar yadda ka bayyana. Na farko, kaga akwai barazana ta cewa mafiya yawancinsu za ga ana zargin su da badakala da kuɗaɗen al'umma. So suna ganin idan sun dawo jam'iyyar da take da gwamnati, kamar sun samu safe landing. Na biyu kuma, gwamnoni sun riga sun yi ƙarfin da a Najeriya dole shugaban ƙasa yana da buƙatar su Me domin su kawo masa jihohinsu. Abu na uku kuma, shi a karan kansa ɗan siyasa ne, in ka dubi tarihinsa tana iya yiwa shi kuma ba wannan ce manufarsa ba, amma dai al'umma mu a ƙasa abin da muke kallo kamar wani yunƙuri ne na a dakushe duk wata kaifin hamayya domin su ci karansu babu babbaka. Kana ganin yadda dai al'amuran suke har ya zuwa yanzu, babu wani canji da talaka yake gani.
Misali, matasa ba za su iya kawo wani yunƙuri ko kuma ba su dama da ake gani kamar za a iya damawa da su a harkokin dimokuraɗiyya?
To ai matsalar ka fahimta, mu a namu ɓangaren kuma matasan, kamar yadda ka sani yanzu an daina ma maganar aƙida ɗin. Duk sanda yanzu ka ɗauko matashi ka so ka ce ku zo a gina wani abu domin a ci gaba a taimaki al'umma a yi aƙida, to duba da irin yadda shugabannin suke, daga su sai 'ya'yansu. Duk wanda ɗan gwagwarmaya da ka gan mu, wallahi a karan kanmu muke yi, babu wani ba ma laruwa da wani. Dalili ko shine daga sanda ka je ka samu wani zama shine kamar mai sponsoring ɗin abubuwan da kuke, to wallahi baka da bakin yin magana. To kuma daman nan a hannun waɗannan mutanen take.
Ina mafita kenan ga siyasar ƙasa Najeriya gaba ɗaya da ma kuma ita kanta demokuraɗiyya in dai za a tafi a haka?
Mafita shine muna kira ga matasa cewa ba wai sai an zo an yi wata jam'iyya misali da za a kira ta ta matasa ba. A'a, a kowace jam'iyya matasan su shiga, musamman matasa da suka yi karatu, karatun kuma ya kai matsayin da duk abin da ake nema za su iya yi, su taho cikin siyasar, mu ma mu zo mu dominating ɗin siyasar. Duk sanda aka zo da haka da haka, da yardar Allah za mu kai inda muke so.
Comrade Abubakar Abdullahi ɗan garin nan kenan, matsakaicin dattijo a siyasar wannan ƙasa. Kafin mu je ga batun sauya sheka da wakilin ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure, Right Honorable Kabir Alhassan Rurum yayi, mu je ga yadda aka kusa baiwa hammata iska tsakanin gwamnan jihar Bauchi da minista Ambassador Yusuf Maitama Tuggar, wanda a karan farko cikin makonnin da suka gabata ministan harkokin wajen ƙasa Najeriya Ambassador Yusuf Maitama Tuggar ya bayyana wa sashin Hausa na BBC dalilin rigimar da suka yi tsakaninsa da gwamnan jihar Bauchi da kuma mataimakin gwamnan ta jihar Bauchi. Tun a baya, idan mai sauraro bai manta ba, an ce an samu wata hatsaniya ne tsakanin minista da gwamna Bala Muhammad Kauran Bauchi, inda har mataimakin gwamnan ya yi yunkurin marin ministan, wanda dai lamarin ya faru ne tun a ranar Juma'a 19 ga watan Afrilun da ya gabata, lokacin da mataimakin shugaban kasa Sanata Kashi Shettima ya kai ziyara jihar Bauchi. Amma a wata tattaunawa da sashin Hausa na BBC, ministan ya yi ƙarin haske kan abin da ya haddasa rashin jituwarsa tsakaninsa da gwamnan jihar sa, gwamna Bala Muhammad Kauran Bauchi.
Bambanci da muka samu na ra'ayi akan yadda ake gudanar da gwamnatin jihar Bauchi ne. Kowa ya sani, ana ganin yadda kusan ake ta kwacewa manoma da makiyaya gonakinsu da ƙasarsu da suke kiwo, ana ba wa kamfanoni. Kamfanoni na zuwa suna ciwo bashi da sunan cewa za su zo su yi noma, za su zuba a wurin. To abin da yake faruwa abin takaici ne, domin irin wannan aka ƙwace musu gonaki ko aka ƙwace ma makiyaya wurin kiwo, kaga wasu sai su je su shiga wannan ta'addanci.
Amma baka ganin wannan wata hanya ce ta samar wa jiha ci gaba?
To me yasa har yanzu ba mu ga cewa jihar Bauchi ta fi kowace jiha noma hatsi ba ko kuma yawan shanu, sai ma abun baya yake ƙara yi?
Amma suna ganin kamar akwai dai abubuwa da yawa waɗanda suka haddasa waɗannan rashin jituwa tsakanin ku, gani yadda a kwanan baya aka samu rahotannin samun wata hatsaniya tsakaninka da mataimakin gwamnan jihar Bauchi a wajen
Ya kamata a fahimta, rashin jituwa da muka samu ba da mataimakin gwamnan jihar Bauchi bane, da shi gwamnan jihar Bauchi ne, wanda muna tafiya a cikin mota, na raka mataimakin shugaban ƙasa ziyara jihar Bauchi. Mataimakin shugaban ƙasa ya mun magana, gwamna da yake zaune a gefensa ya sa baki a cikin maganan wanda ba da shi ake ba. Bayan haka kuma ya zagi mahaifina. Mahaifin nan nawa ya yi sama da shekara 20 da mutuwa. Sannan kuma bugu da ƙari, gwamna ya tashi ya ce zai mare ni, wanda kuma ni na ga in an ƙyale mu, ni ban ga yadda zai iya mun duka ba, bai koya mare ni ko ya ce zai mun duka ba. Saboda haka ni ma na tashi na gwada masa tsawo. Bayan haka shine mataimakinsa ya sheko a guje, shi kuma daga bayan wannan mota bus, kan cewa shi ma zai zo ya mare ni, amma bai iya ma karasowa ko da kusa da ni ba, saboda kar ka manta cewa mataimakin shugaban kasa yana cikin wannan mota. Jami'an tsaron da suke wurin ba wanda suke Bauchi bane, zuwa aka yi da su daga Abuja.
Kun haɗa jiki da gwamnati?
A ba mu haɗa ba, tunda ai faɗa ya ce zai mare ni. To amma shi da kansa, kamar yadda na gaya ma, ya ga inda zai kai marin ma sai ya ɗaga kai sama. Don haka a nan magana ta ƙare. To amma akwai ɗan Shi gwamna da yake son katsalandan ya shiga hidimar siyasa shine ya ɗau labari ya sa a yanar gizo kan cewa wai mataimakin gwamna ya mare ni. Shi da kansa kuma mataimakin gwamnan da ya ga abun bai musu tasiri ba, suka sake yada labari cewa a'a, shi fa bai mare ni ba.
Amma ce kamar duka wannan yana komawa ne ga burin da kake da shi na tsayawa takarar gwamnan jihar Bauchi a gaba.
To, Ko wannan da buri ko ba da buri, ni a in ka duba records ya za ka ga cewa in lokacin faɗan gaskiya ya ina faɗa, kuma abin da yake faruwa ya shafi ƙaramar hukuma ta da garinmu na Udubo.
kana da wannan buri?
Ministan harkokin wajen ƙasa Najeriya kenan, Ambasada Yusuf Maitama Tuggar. To wannan kenan. Siyasa dai mafi ɗaukan hankali ba ta wuce sauya sheka daga waccan jam'iyya zuwa waccan jam'iyya, wanda mutan Kano, musamman ma yankin Kano ta Kudu, a yanzu sun tabbatar da cewar Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila ya fice daga waccan jam'iyya a baya ya kuma koma jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa Najeriya. To ko a wannan rana ma Right Honorable Kabir Alhassan Rurum ya fice daga jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC a zauren majalisar wakilan ƙasar nan, cikin wata sanarwa da mai taimakawa Rurum na musamman kan harkokin yaɗa labarai Fatu Yusuf Bichi ya aike wa teburin baje haja mai ɗauke da kwanan watan 15 ga watan Mayun na shekarar 2025. Takardar ta ce shugaban majalisar wakilai ta ƙasa Right Honorable Tajuddin Abbas ne ya karanta takardar sauya shekarar da Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum yayi daga jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC a harabar majalisar wakilan wannan ƙasa. Ga yadda wakilin ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure, Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum, ya shaidawa wakiliyarmu Hauwa Halliru Gwangwazo.
15 ga wannan wata na miƙa takardata a zauren majalisar dokoki ta tarayya na barin jam'iyyar NNPP da kuma shiga sabuwar jam'iyya ta APC. Kuma akwai dalilai da yawa, amma da babban dalili shine domin ci gaban al'umma ta, musamman mazaɓar Rano, Bunkure, Kibiya, Kano ta Kudu da ma jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Duk wanda ya san yanayin yadda siyasa ta juya, kuma musamman tsakanin da jagororin tsohuwar jam'iyyar da na bari ta NNPP, kowa ya san ba wani abin mamaki bane wannan matsaya da muka ɗauka, duba da irin yanayi da jam'iyyar ta shiga na rarrabuwar kai a matakai daban-daban, tun daga matakin mazaɓa zuwa na ƙaramar hukuma zuwa na jiha zuwa ƙasa baki ɗaya. Kusan jam'iyyar tana da ofisoshi guda biyu a kowace ƙaramar hukuma kuma a kowace jiha. Wannan ya sa, duba da ra'ayi na al'ummarmu, muka yanke hukunci, muka yanke shawara mu koma. Musamman ni da tsohon dan jam'iyyar APC ne, a ciki na fara cin zaɓe a 2019, kuma Allah cikin ikonsa yanzu kuma gashi mun sake koma, saboda sha'anin siyasa dama ba tabbataccen abu sai abin da Allah ya kawo.
Wasu za su ce hakan na da alaƙa da kamar guguwar siyasa ta 2027, kasancewar APC ita ce jam'iyya mai mulki. Shin me zaka ce kan wannan?
To dama ai ta wani ne zai iya faɗan wannan, amma idan ba a manta ba ne, a 2019 jam'iyyar mai mulki APC na bari tana da gwamna a Kano, tana da shugaban ƙasa a tarayyar Najeriya, amma na batta na fita. Mu siyasa da kuma lamuran al'umma muna duba da me al'umma mu za su amfana da shi, kuma wanne daraja ce suke da shi ita a cikin jam'iyya, ko kuma rashin daraja da suke da ita. Wannan shine yake ba ma'auni na mu zauna a jam'iyya ko ba jam'iyya. Da abin da muka zai taɓa daraja da muhibba ta mutanen da muke wakilta, babu yadda za a yi in wani ya iya dauriya ya haƙura, ire-ire na musamman ni ba zan haƙura ba. Wannan yasa ba wani wanda zai mamaki kan wannan matsaya da muka ɗauka. Ba magana ce ta jam'iyya tana mulki ko ba ta mulki ba, a'a, magana ce ta mutuntaka, magana ce ta zamantakewa, magana ce kuma ta ci gaban al'umma.
Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum kenan, wanda ya sauya sheka daga jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC mai mulkin wannan ƙasa. To wannan kenan. Daga jam'iyyar PDP mai hamayya kuwa, 'ya'yanta ne yake ganin babu kamar ta a faɗin ƙasa Najeriya, domin a yanzu ta ƙara samun lambar yabo kuma tana ƙanshin turare ɗan goma, tun da dai tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Malam Ibrahim Shekarau ya samu mukami cikin ta na memba, a cewar matashi Abdul Sardauna Daneji.
Yaba wa shugabancin jam'iyyar PDP na ƙasa bisa jajircewar da mai girma Sardaunan Kano ke yi. A jiya an kafa kwamiti na memba wanda aka ba mai girma Sardaunan Kano ɗaya daga cikin kwamiti.
Kuma insha Allah jam'iyyar PDP yanzu ta samu tagomashin da bata taɓa samun kamar sa ba.
Amma wane irin shugabanci aka bashi na kwamitin?
An sa shi a cikin kwamitin sulhu wanda an tabbatar da cewar jajircewarsa da nagartarsa sai ta kai shi wannan matsayi, wanda a yanzu haka jam'iyyar PDP daga jiya zuwa yau ta yi motsin da ba mu taɓa tunanin za ta yi ba, inda duk inda kika shiga gida da waje, birni da saƙo, ƙauye da birni, ko ina kowa maganar jam'iyyar PDP ake yi saboda wannan abin da aka yi wa mai girma Sardaunan Kano.
Amma kuma kana magana ana magana jam'iyyar PDP, bacin mutane suna caji jam'iyyar gaba ɗaya ta ma mutu.
Wani irin ta mutu? Wannan shekin nuna miki cewar akwai jam'iyyar PDP. Ai duk lokacin da kika gan cewar wani abu koyaushe yana ƙara ƙamshi, yana ƙara ƙamshi, to wannan abin zai fashe ne. Yanzu ita kanta jam'iyyar APC, baki ji abin da mai girma Sule Lamido ya faɗa ba? Ita kanta jam'iyyar APC ana kyautata shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje za ki iya tsinta a cikin jam'iyyar PDP, saboda jam'iyyar PDP yanzu ita ake yi.
Amma me yasa kuke hasashen cewa shugaban jam'iyyar APC na ƙasa gabaki ɗaya zai da jam'iyyar PDP?
Ina hasashe ko ba na hasashe, wannan abin ki rubuta ki ajiye, 2027 shi zai faru. A nan nake so in yaba wa Bello Hayatu Gwarzo, in yaba shugaban jam'iyyar PDP na jihar Kano Alhaji Yusuf Ado Kibiya bisa jajircewarsa da nagartarsa. Yau ga mai girma Sardaunan Kano an ba shi kujera a cikin kwamitin board ɗin da ake ganin cewa da mu ba mu kai mu shiga ba, yanzu mai girma Sardaunan Kano ya shiga wannan kwamiti na board. Kuma jam'iyyar PDP ki rubuta ki ajiye, kuma ku tsaya ku gani, in Allah da jam'iyyar PDP za mu kafa gwamnati daga sama har ƙasa, daga ƙasa har sama insha Allah. Jam'iyyar PDP ai daga jiya zuwa yau duk wanda yake tunanin ma babu jam'iyyar PDP a jihar Kano da ƙasa baki ɗaya, yanzu ya tabbatar da cewa akwai jam'iyyar PDP. Saboda a wannan kwamiti lokacin da aka kira mai sunan mai girma Sardaunan Kano, gurin kansa sai da iruɗe da ihu da tafi da cewa da kabbara, saboda an kira shugaban jam'iyyar PDP, an kira kuma wanda ake ganin cewar jam'iyyar PDP nan daga gida zuwa waje koyaushe a cikin aikinta suke. Saboda haka ina yabawa mai girma Sardaunan Kano, kuma ina taya shi murna. Allah ya taya riko, kuma Allah ya tabbatar da alkhairi, kuma Allah da jam'iyyar PDP za mu kafa gwamnati daga sama har ƙasa.
Matashi Abdul Sardauna Daneji kenan, guda daga cikin magoya bayan jam'iyyar PDP a ƙasa Najeriya. Idan muka ƙara dawowa siyasar jihar Kano da ake mata lakabi da cibiyar kasuwanci, mu koma yankin ƙaramar hukumar Minjibir inda muka karɓi bakoncin ƙaura Abba Minjibir da yake yaba wa shugaban ƙaramar hukumar tasa ta Minjibir, Honorable Captain Jibrin Nalado.
Mun zo mu ƙara godiya ga shugaban ƙaramar hukumar mu, Kaftin Jibrin na Lado, a aikace-aikace da yake mana na alkhairi a ƙaramar hukumar Minjibir wanda ba za su ƙare ba. Muna godewa Kaftin Jibrin na Lado wanda ya zo ya ƙara bamu bohol, gyaran bohol guda 140 a Minjibir Local Government. Ya ce wannan ƙarƙashin jagorancin kamsiloli na kowace mazaɓa a je a gyara wannan bohol ɗin. Wannan bohol kowace mazaɓa an gyara. Kuma aiki da Kaftin Jibrin na Lado yake a ƙaramar hukumar Minjibir, in ka je Kwanar Dumawa akwai makaranta wacce Kaftin Jibrin na Lado ya gyara. In ka shiga mazaɓar Sarbi akwai makaranta wacce Kaftin Jibrin na Lado ya gyara.
Ma duk wannan aikace-aikacen da kake lissafowa, su 'yan Minjibir ɗin suka ce wai jiya tafi yau.
A ina jiya tafi yau? Ai ina gaya maka ba wani ciyaman da aka taɓa yi tun da aka kafa tarihin Minjibir wanda ya kai Kaftin Jibrin na Lado tausaya al'ummar ƙaramar hukumar Minjibir. Ka duba ka ga duk Kano ma waye suke da kaftin in ba Minjibir ba? Mu muke da kaftin wanda ƙarƙashin jajircewa wannan kaftin ɗin ya zo daga wata hudun farko ya mana aikin sama da naira miliyan 500 a ƙaramar hukumar Minjibir. Kaga ko daga nan mu 'yan ƙaramar hukumar Minjibir yau tafi jiya. Daga haka ne muke ƙara gaya mutanen ƙaramar hukumar Minjibir, lalle wanda yake shirin ja da wannan tsarin, wallahi kaftin ya fi ƙarfinsa. Dubawan mazaɓa 11 wacce za ka je ƙaramar hukumar Minjibir baka tarar da aikin Kaftin Jibrin na Lado ba. Wannan Kaftin Jibrin na Lado a haka ya ƙara jajircewa yake biyan mutane casual wanda aka ɗau mutane sama da mutum 150 'yan ƙaramar hukumar Minjibir wanda ake ba su casual a wannan gwamnatin tasa, kuma ake taimakawa 'yan jam'iyyar nan tamu ta NPP mai albarka. Muna gaya jagora Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso, lalle wannan ciyaman namu na ƙaramar hukumar Minjibir, Kaftin Jibrin na Lado, yana yawan mutane abin da ya kamata a ƙaramar hukumar Minjibir. Don haka muna ƙara kira ga kwamishinan ƙananan hukumomi na jihar Kano, Tajo Usman Zaura, wannan ciyaman ɗin daga ya kawo aiki a daure a sahale a sakan masa.
Ba wai ga iya jagoran matasan Kwankwasiya na karamar hukumar Minjibir Kaura Abba Minjibir ke wannan yabo ba, shi ma mun tare ɗan diran Minjibir yaba wa shugaban karamar hukumar yake ƙarƙashin jagorancin Honorable Captain Jibrin Nalada Aliyu.
Muna miƙa saƙon godiyarmu ta musamman ga mai girma zababben shugaban ƙaramar hukumar ta Minjibir, Honorable Jibrin Nalado Aliyu, sakamakon yadda ya zo a ɗan takaitaccen lokaci ya bijiro da ayyuka Ba ji ba gani a ƙaramar hukumar Minjibir. Wannan abin alheri da ka kawo mana a mazaɓu 11 na ƙaramar hukumar Minjibir, muna yaba maka a matsayin mu na matasa, ko muna ƙara ma ƙwarin gwiwa ka ci gaba da ayyukan alkhairi, ka ci gaba da taɓa 'yan jam'iyya. Kuma musamman kwanan nan ta ƙarƙashin jagorancin ku, kai da mai girma ɗan majalisar mu na jiha Honorable AA Abdulhamid ci da shugabancin jam'iyya, aka jagoranci karɓar 'ya'yan jam'iyyar APC bisa dawowa jam'iyyar mu ta NNPP Kwankwasiya. Wannan iya shi kaɗai abun farin ciki ne, abun jin daɗi. Muna yaba muku, kuma muna yaba shugaban ƙaramar hukuma, muna yaba mai girma injiniya da Tarabi Musa Kwankwaso da mai girma injiniya Abba Kabir Yusuf Balaraban gwamna, duba da irin yadda mai girma shugaban ƙaramar hukumar mu yake aiki ba dare ba rana. Kuma ya zama wajibi shi kansa mai girma kwamishina na ƙananan hukumomi, mai girma Tajo Usman Zaura, kai ma muna yaba maka irin yadda kake ba da dama, musamman wannan zababben shugaban ƙaramar hukuma tamu Honorable Jibrin Nalado, yanda ya zo da ayyukan alheri, yanda ko da wani lokaci zaka ganya a ministry iya bin ayyuka, yana nemo ayyukan alheri. Mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi, muna yaba maka, kuma muna kira a gare ka, duk damar da ta samu a ba mai girma shugaban ƙaramar hukumar mu dama, domin mai girma gwamna ya ci gaba da sahale masa yana mana ayyukan alheri. Domin ina so in tabbatarwa da al'ummar ƙaramar hukumar Minjibir a ci gaba da Honorable Jibrin Nalado addu'a, domin akwai hanyoyi ma da ike ta bibiya. A ci gaba da tahi addu'a, a ci gaba da tahi da addu'a, domin mun san in Allah yarda zai nemo mana hanyoyi, domin muna da matsala hanyoyi kusan guda uku ko huɗu. Mai girma shugaban ƙaramar hukuma ya tahi tsaye wajen yadda zai je nemo mana wannan aiki. Haka ake so duk mutumin da isa mu dama ya tsaya kan jiki kan ƙarfi, ya ga cewa ya sauke nauyin da Allah ya dora masa. Mai girma shugaban ƙaramar hukumar Minjibir, muna maka godiya, kuma muna ma fatan alheri, kuma muna ma addu'a. Allah ya Ubangiji subhanahu wataala, da ayyukan da ka rubuta, mai girma gwamna ya sa maka, ya yi ma approval, ya baka dama domin ka ci gaba da kawo mana ayyukan alkhairi a wannan karamar hukuma tamu mai albarka, ƙaramar hukumar Minjibir. Ƙaramar hukumar Minjibir, kowa ya sani an daɗe ba a samu shugaban da ya zo a ɗan takaitaccen lokaci ba ya kawo ayyuka mazaɓa 11. Wannan abun farin ciki ne, abun jin daɗi.
Matashi Muntari ɗan diran Minjibir kenan daga jam'iyyar NNPP Kwankwasiya daga yankin ƙaramar hukumar Minjibir. A gefe guda kuma ana ganin shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje a kullum siyasarsa kullum ƙasa ƙasa take. A cewar Ifsa Bashir Hayatu Jantile, tsakanin sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu da Ganduje akwai bambanci. Ga dai Ifsa Bashir Hayatu Jantile na wannan batu.
Jagoran ku Ganduje shi duk a rayuwa ya iya yaudara. Na farko dai yanzu mai martaba sarkin Kano Sunusi ya caje shi, ya nuna masa cewa ya fi shi yafiya, ya fi shi tausayi, ya fi shi kuma yadda da kaddara da Allah. Domin gashi shi Ganduje kullum ba abin da yake neman sarkin Kano Sunusi da shi banda ya cutar da shi, duk wani abu da zai zama masa matsala ko ya mar hasada, kullum a haka yake. Amma sai mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi shi kuma ya nuna mar cewa shi mai ilimi ne, kuma gogagge, mai arziki, mai tawakkali, kuma mai yafiya. Domin koyi ne da sunnar shugaba manzo sallallahu alaihi wasallam cewa idan an maka sharri to ka saka da alheri. Yau gashi Ganduje ya yi wa Muhammadu Sanusi mai martaba khalifa sarkin Kano sharri, amma mai martaba sarki ya saka masa da alheri. Domin gashi yanzu kujerar dagaci ta Ganduje ta faɗo, an kawo ɗan ƙanin Ganduje, uwa ɗaya uba ɗaya, Sani ɗan Sani Umar Ganduje. Mai martaba sarkin Kano ya yadda ya amince, har wasu ma suke cewa ɗan Ganduje ne, ce ba ruwana, ni shugaba ne, kowa na wani, tunda ya cancanta na bashi kuma aka naɗa shi. Kuma mai girma Ganduje ya sa aka turo yau da dukkanansa da ƴan uwa da abokan arziki da duk zuri'a su Ganduje, aka rako yaron nan, duk abin da ake na ka'ida na al'ada na sarauta aka yi. To wannan ina so in nuna maka cewa Ganduje daren ku yake yi. Me isa yadda yake ziga ku, yadda yake ziga Abuja, yadda yake tattarawa ake ba da gudunmowa ta ko ina don a cutar da jihar Kano, ta masarautar jihar Kano, bai tura wa tsohon sarki mai martaba Alhaji Aminu Ado Bayero ba dan kanin nasa an ɗashi daga ci? Saboda kaga ya san cewa daman ganganci yaudara ce. Ganduje ya tabbatar, ya amince, ya yadda, ya gaya duniya cewa abin da yake yi na masarautar Kano daman yaudara ce. Ya yadda mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi shine sarki dan ya gwamna, domin gashi ya turo ɗansa an naɗa shi daga can. Ganduje bai tura ɗansa wurin tsohon sarki mai martaba Alhaji Aminu Ado Bayero ba. Allah mun gode maka, gaskiya za ta ci gaba da bayyana. Akwai ma bam ɗin da ya fi wannan da yardar Allah. Allah mun gode da kuma kai maka dogara.
Ifsa Bashir Hayatu Jantile kenan, ɗalibin siyasar duniya, wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a wannan lokaci. A Madadin shugaban sashin siyasar Aliyu Safiyan Alhassan da kuma ɗan uwa abokin aiki Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano, Aminu Yahya Tudun Wadda ke fatan Allah ya kare mu da lafiya.